Mai Wayo, littafi na ƙarshe. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kawo littafi na ƙarshe cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo. Littafin da ya samu rubutowa daga Fadila Lamido. Duk da dai na gaji, to amma zan yi ƙoƙarin ƙariso shi. A littafi da ya gabata, wato littafi na shida, mun kwana ne daidai inda yana gama gyarawa ya ce, "To zo ki kwanta." Ƙoƙarin cire hijabinta da take ne sa Haidar ya nufi hanyar fita. Ya fara tafiya kenan Fatima ta kira shi a hankali ta ce, "Ya Haidar." Dawowa ya tsaya yana kallon ta. Kanta na ƙasa ta ce, "Ya jiki?" Murmushi ya sannan ya ce, "Na ji sauƙi ai, jiki da sauƙi." Yana kallon fuskanta ya ga hawaye yana zubowa, hannu ya miƙa ya jawo ta jikin shi sannan ya ce, "Me yasa kike kuka?" Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini, jiya ne na jawo maka." Alhamdulillah, a littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, don haka a littafi na ƙarshen za mu ɗora daga nan. Don haka nake cewa tsira da aminci su tabbata ga abban Zara, Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Za mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo. Don haka mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke cewa mu kasance a cikin littafin Fadila Lamido. A madadin Fadila Lamido da kuma Taskar Ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku nake cewa a yi sauraro lafiya domin jin yadda rikicin za ta ƙaya. Za mu ƙarisa labarin. Cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini, jiya ne na jawo maka." Hannun shi yasa ya rufe bakinta sannan ya ce, "Kar ki damu, dama can ina yi, ki taya ni da roƙon Allah ya yaye mini kawai." Ta ce, "Amma dai ai ni ce sanadi, tunda dai ka faɗa min kafin hakan ta faru." Dariya ya sannan ya ce, "To na ji, yanzu ya wuce, yanzu je ki kwanta ki huta, zan je na shirya, lokaci na wucewa." Fatima haka ta wuni da tunanin Haidar, a gaskiya ba ƙaramin tausayi ya bata ba. Zama ta yi tagumi ta ce a zuciyarta, "To yanzu da Haidar ya mutu, ya rayuwata za ta kasance?" A fili ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta yi ta rayuwa, tunani take yi. Daga baya ta wuce ɗakin Ummi, can ta wuni har yamma ita da Taslim. Shi ma Haidar da ya dawo ɓarin Ummi ya shiga, sai da daddare Ummi dare da ya fara ta ce, "Kai, ku tafi ɗakin ku mana." Fatima bata jira Haidar ya yi Haidar ba, gaba ta yi tana shiga ta faɗa toilet ta yi wanka ta gyara jikinta. Zama ta yi tana jiran shigowar Haidar, amma har sha ƙarfe 10:30 bai zo ba. Zuwa can ta ji motsin shi a falo, don haka ta miƙe. Ta ɗauki ƙaramin hijabi ta sa ta nufi falo. Tana isa falo baya nan. Ta nufi ɗakin shi, sallama ta yi ta tura ƙofa, yana kwance kan gado yana danna waya. Ya dago kalle ta, ya sake murmushi. Alama ya yi mata da ta zo ta zauna a gaban shi. Ta zauna, ya jawo ta jikin shi ya rungume ta. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga ta kawo kanta da kanta gare shi. Washe gari Fatima sai 12 na rana ta fito daga ɗakin Haidar. Kwana ɗaya kawai da ta yi a ɗakin Haidar ta fita a hayyacinta. Tun daga wannan rana Fatima bata sake yunƙurin hana Haidar haƙƙinsa ba. Ko da sau nawa zai neme ta a dare ba za ta hana shi ba. Sai dai idan baya nan za ta zauna ta yi ta kuka da zafin shigowar shi gabanta ke faɗuwa. Ana cikin haka suka kwashe wata 5. Fatima ramewa take, gashi al'adanta shiru har yanzu, kuma cikinta na ƙara kumbura, har da wani motsi da yake. Ba za ta manta da lokacin da ta ce wa Haidar har yanzu fa al'adanta bai dawo ba, kuma gashi cikinta sai girma yake, ko dai cikin bai fita ba ne kenan yana nan har yanzu. Amma sai ya ce mata, "Ya fita mana, ai ke ce ba ke shan magani a kan lokaci, shi yasa yake kumbura miki ciki, nan gaba kaɗan ma har motsi zai dinga miki." Tagumi ta tana kallon cikin, zuwa can ta fara tuno lokacin da Haidar ke magana, sai ta ga kamar yana yi yana ɓoye dariyarsa. Don haka ta fara tunani, anya ba wayo suka shirya mata ba. Hakan kuwa ciki dai yana ta fita tana fitsari, wai ciki zai fita ta fitsari? A fili ta ce, "Ko da yake likita ya ce sabon magani ne. To amma me yasa ciki ne yake girma kamar na mai ciki, kuma me yasa ya Haidar yake ɓoyewa yana dariya?"
Miƙewa ta yi tare da faɗin, na san abin da zan yi. Barin Ummi ta nufa, a can ta samu Haidar, don haka ta wuce ɗakin Taslim ta bar Haidar da Ummi suna hira. Tana shiga ta samu Taslim a zaune, ko zama ba ta yi wata ce, Taslim, don Allah barin aike ki wurin Ummi, amma kar ki ce ne ce na aiko ki. Ta ce, to anti babba, ina jin ki. Fatima ta ce, ki je ki tambaya mini Ummi, da gaske ciki na fita ta fitsari? Taslim ta zaro ido ta ce, ni dai ba za ni ba. Kina gani ɗazun da Mubarak ya zo gurina, Ummi ta ce tun da aure nake so in ce mishi ya turo, yanzu sai na je na yi mata zancen ciki. Shiru Fatima ta yi, zuwa can ta sake cewa, da Allah ki je mana Taslim, ki yi haƙuri. Rufe ido ta yi ta ce, ba fa za ni ba, idan kin matsu ki je da kanki, ne dai zan raka ki. Ba yadda ta iya, don haka ta ce, tashi mu je. Suna fitowa Haidar ya ɗaure fuska kamar baya dariya saboda ganin Taslim. Zama suka yi a guri ɗaya kamar munafukai, kowa bakin shi na motsi. Ummi ta kalle su da kyau ta ce, ya aka yi Fatima, me ya faru? Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, a hankali ta ce, Ummi, wai ciki na fita ta fitsari ne? Da sauri Haidar ya ɗago kalli Fatima, sannan ya harari Taslim. Cike da mamaki take kallon Fatima ta ce, wani irin ciki kuma yake fita ta fitsari, wa ya gaya miki? Haidar ya kalle ta sannan ta ce, ya Haidar ne ce mini wai ciki yana fita ta fitsari. Dariya ya irin tasu ta manya ta yi kai. Sannan ta ce, wani cikin ne ya fita bayan wanda yake jikinki? Tsokananki yake yi. Ta juya barin Haidar ta ce, kai kuma ya za ka dinga firgita ta? Wannan sai ka sa jinin ta ya hau. Ɗaure fuska ya sannan ya kalli Taslim ya ce, tashi ki bar gurin nan. Gudu gudu ta miƙe har tana tuntuɓe ta fita. Ya juya ya kalli Ummi ya ce, kin san me ya faru ne Ummi? Ban sani ba, sai ka faɗa. Ummi ke faɗin haka cike da jin haushin Haidar. Dariya ya sannan ce, Ummi, ki sallami Fatima ta tafi mu yi magana. Ta ce, ba zan sallame ta ba, idan ba za ka yi maganar ba ka bar shi. Ta juya gun Fatima ta ce, kwantar da hankalinki, ƙarya yake miki. Cikin ki na nan lafiya ƙalau, banda shashanci ke ma irin taki Fatima. Ina kika taɓa zai ciki yana fita ta fitsari? Turo baki ta tana hararan Haidar tana faɗi, Ummi shine fa ya ce mini wai yanzu haka ake yi. Juyawa Ummi ta yi ta rufe Haidar da faɗa, don haka ya warware mata komai. Bayan Ummi ta gama sauraron Haidar ta koma kan Fatima. Daga ƙarshe ta yi mata nasiha tare da lallashi har hankalinta ya kwanta ta barta. Hawaye take zubarwa, Haidar kuwa ido ya zuba mata. Zuwa can Ummi ta ce, ku tashi ku tafi ko dare yayi. Fatima bata tsaya ba yau ɗin ma, jiran shi ta yi gaba, tana tafe yana binta a baya. Suna shiga ɓarin su Haidar ya riƙe Fatima ya ce, don Allah ki haƙuri min, wai fushi kike yi ne? Rufe ido ta yi domin ko ganin shi ba ta son yi. Ajiyar zuciya kawai take, sai dai a zuciyarta ko da ta ji cikin nan na nan bata ji tsanar shi ba. Sai wani sabon so da take wa cikin ɗin. Abinda dai kawai ba ta haushi rainin wayon da su Haidar suka mata. Muryar Haidar ce ya katse mata tunani lokacin da yake faɗi, Fatima, ba na yi haka da niyyar yaudarar ki ba ne. A wannan lokacin ba ni da kalmar da zan amfani da ita na rarrashe ki idan ba wannan ba. Ke ma idan dai da kina da wayo za ki san ba zan ɗauke ki da hannuna na kai ki a cire miki cikin nan ba. Ni yanzu abin da nake so ki kwantar da hankalinki, insha Allahu nan ba da daɗewa ba Salis ƙarami zai iso duniya. Murmushi ta sake har cikin zuciyarta da ranta ta ji daɗi. Kanta na ƙasa sai ga hawaye yana zubowa. Haidar ya kalle ta ce, to me kuma abin kuka? Babu damar a yi maganar Salis sai ki kama kuka, kina nufin kin fi son shi ne? Cikin kuka ta ce, kin fi ni son shi ne kai? Cikin kuka ta ce, ban fi ka son shi ba, amma na fi ka ƙaunar shi. Nan fuskar Haidar ta canza, to na ji, mu bar maganan kawai. Shiru ta zuwa can ta sake cewa, kai ma idan za ka faɗi gaskiya ka san har son ma nashin ma na fi ka. Miƙewa ya cikin ɗaga murya ce, na ce miki mu bar magana, ko ba za ki bar ta ba ne? Juyawa ya har ya fara tafiya ya buɗe ƙofa zai fita sai kuma ya dawo, idanun shi sun yi ja cikin faɗa ya ce, dole ne ki fi ni son sa tunda tare aka haife ku. Kuma ni ban san kina son shi ba sai ranar da kika kasa ƙarisawa. Ya dafa kanshi kawai duk da duk hannun shi guda biyu ya girgiza kai ya fice daga ɗakin. Bin shi ta yi da kallo, ita ma hawaye ne a idonta. Ajiyar zuciya ta yi sannan a zuciyarta ta ce, ko dai Haidar kishi yake da ya Salis ne? Idan dai Ba haka ba, ta ya za a yi maganar ya Salis sai ya ɗauki zafi haka? Miƙewa ta yi ta bi bayansa, ta same shi a ɗaki ya haɗa kai da gwiwa. Ƙarisowa ta yi ta dafa shi, ko ɗagowa bai yi ba ta ce, "Don Allah da gaske kake yi? Sunan ya Salis za ka sa mishi idan na haifi namiji?" Wani sabon haushi da takaici ne ya ƙara kama shi, domin da a ce Fatima ta san zafin da yake ji a zuciyar shi idan ta yi maganar Salis, ta ba za ta yi ba. Ba don yana kunyar kar Ummi ta ce yana kishi da ɗan uwan shi ba, da sai ya fasa mata baki, wataƙila daga lokacin za ta kiyaye. Ɗagowa ya da idanun shi jaja ya kalli Fatima sannan ya ce, "Ba dan ke zan sa sunan ba, dan kaina zan saka, dan ɗan uwana ne, tare muka kwanta a cikin mahaifiyarmu, aka kuma haife mu tare, muka sha nono tare, muka girma tare, don haka duk wata kyauta da duk wani ƙauna da zaki nuna kina mai, to a bayan ni ne. Don ko su Ummi da suka silar zuwan mu duniya ba za su fi ni ƙaunar shi ba, bare kuma ke." Cikin Fatima cike da dariya ta ce, "To mai da wukar, daga wasa ka ɗauki abu da zafi? Ni dai da wasa nake maka, sanda nake mishi ma ai da ne. Allah ya huci zuciyarka." Fuskar shi a ɗaure ce, "Ke kika sani, ki fice min a ɗaki ki bani guri." Kallon shi kawai ta yi cike da mamaki, a zuciyarta ta ce, "Kai, wannan wani irin kishi gare shi, domin tun da suka shirya ba su taɓa bari sun raba shimfiɗa ba, amma wai shine yau yake koranta." Miƙewa ta yi da niyyar ta fita daga ɗakin, amma sai ta ji ba ta so ta yi haka saboda ta fi kowa sanin halin Haidar. In dai kuwa har ta fice daga ɗakin nan yau ba zai yi bacci ba, wataƙila ma sai ya yi ciwon ciki. Don haka ta fara ƙoƙarin hawa gadon, a gefen shi ta kwanta. Ta ɗora kanta a jikin shi, a hankali ya ce, "Ba na ce ki fice mai a ɗaki ba ne?" Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Ni ba zan fita ba, kwanciya na zan yi, kuma ai na ce maka ka yi haƙuri." Ya yi banza da ita ya rufe ido, don haka Fatima ma ta zuba hannunta duka biyu a rigar shi tana masa wani irin wasa zuwa takulkuli tun yana faɗin, "Me haka, ki bari mana." Har abin ya fi ƙarfin shi ya fara dariya, daga ƙarshe ya fara ramawa. Tun daga wannan rana suka ƙara ƙullewa junansu kamar za su haɗe juna saboda yadda suke nuna wa junansu so da ƙauna. Tun da Fatima ta gane Haidar baya so tana maganan Salis, sai ta daina yi a gaban shi. Idan ta tuno da Salis sai dai ta je ta yi ta kukanta da don son da take yi wa Salis a jininta yake. A yanzu haka dai cikin Fatima ya isa haihuwa, girma ya yi sosai. Yanzu Fatima zama da ƙyar, tashi ɗin ma haka. Wani zubi idan ta kalli cikin tsoro yake bata. Daidai wannan lokaci aka tsaye da bikin Taslim ita da Mubarak, wadda yake ɗa ne a gun ƙawar Ummi, kuma mahaifin shi amshakin mai kuɗi ne. Ba a sa rana mai nisa ba, sati 2 kawai aka saka saboda a shirye suke. Fatima bata ji daɗin sanarwar da aka yi nan ba na sa rana a wannan lokaci, wadda ko tafiya da ƙyar take yi. Don haka lokacin da Dadi ya sanar musu ta fara kuka. Dadi ya lura da ita, don haka ya ce, "Mama na, ya aka yi ne?" Goge hawaye ta fara ta ce, "Dadi, da an bar bikin nan ba yanzu ba. Kana gani fa Dadi, ba na iya tashi bare wani tafiya." Dariya suka yi, sannan Haidar ya ce, "To idan kina iya tafiya me zaki?" Bata kula shi ba ta ce, "Dadi, don Allah a sa nan da wata ɗaya." Fuskar Dadi cike da dariya ce, "Mama na, ki cire maganar biki a zuciyarki. Fatan mu Allah ya raba ku lafiya. Wataƙila ma kafin bikin sai ki ga kin haihu. Ina fata dai kun sayi kayan haihuwa." Kan Fatima na ƙasa ta ce, "Ni ma ban sani ba." Dadi ya waiga kalli Ummi sannan ya ce, "Kenan kuna nufin ba a sayi komai ba har zuwa yanzu?" Murmushi ta ce, "Alhaji, komai da komai na tanada yana hannuna, ita ne dai bata sani ba." "To yayi kyau, da fatan dai komai bibbiyu kuka saya." Ummi ta ce, "Duka bibbiyu muka saya." Dadi ya ce, "To shikenan, ya kamata ku nuna mata ko akwai abin da take buƙata wadda ba a saya ba." Ummi ta ce, "To mijinta ne ce kar a nuna mata." Dadi ya yi faɗa sosai, ya yi wa Haidar faɗa a kan me zai ce kar a nuna mata. Daga ƙarshe ce maza a je a ɗauko a nuna mata. Ɗakin Ummi aka shiga inda aka ɗauko ake nuna wa Fatima kaya. Haidar na zaune a gefe. Gani tai komai bibbiyu ake ɗaukowa, daidai da bahon wanka mai guda biyu ne.
Don haka ta ce, "Ummi, wai me yasa ne na ga kayan duka komai bibbiyu bibbiyu, Ummi?" Haidar ya sauri ya ce, "Saboda idan wani ya lalace a ɗauko wani." A rana Fatima ta galla mai ta ce, "Ni dai ba kai na tambaya ba." Ummi ta kalle su ta yi murmushi ta ce, "Fatima, Haidar ɓoye muke yake. Likita ya ce ‘yan biyu ne a cikin ki, biyu za ki haifa. Don haka ki kwantar da hankalinki, lafiya za ki haihu." Watsi ta yi da kayan da ke hannunta ta fara kuka. Ummi ta bi ta da kallo, nan da nan hankalinta ya tashi. Zuwa can ta miƙe ta yi ɗaki. Saboda tsoro amai ta dinga kwarawa. Haidar na biye da ita zuwa ya yi riƙe ta. Tana riƙe ciki, hankalin shi ya tashi, wayar shi ya ɗaga ya kira Ummi ya gaya mata halin da Fatima ke ciki. Ba a ɗauki lokaci ba ta iso ɓangaren. Ganin inda Fatima take yi ne da yanayin da ta shiga, ta ce wa Haidar, "Maza ka fito da mota mu yi asibiti." A rikice Haidar ya yi wa su Fatima, ya ɗauke ta suka yo waje da ita domin zuwa asibiti. Muna nan a cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo, littafin da ya kasance na Maman Yazid, wato Fadila Lamido. Littafi na ƙarshe, kuma dama ɗan abin da ya rage kaɗan ne. Haka zalika na sadaukar da wannan shafi ga masoya baki ɗaya. A gefe guda ko godiya ta musamman ga 'yan guruf ɗin Taskar Labarai. Ban san ta ya zan nuna farin ciki na a yadda kuke akan yadda kuke yaba min da ban goyon baya ba. Ina matuƙar alfahari da ku. Haka zalika wannan shafi da za mu shiga na gaba kuma naku ne, ba sai na kira sunanku ba, saboda hakan ba zai yi abin da nake so ba, kuma ɓata lokaci ne. Sai dai in ce ina son ku, Allah kuma ya bar mu tare. Wannan kenan. A ɓangare ɗaya ko suna fita kai tsaye asibiti suka nufa da ita. Kana kallon Haidar ka san hankalin shi a tashe yake. Bayan an shigar da Fatima ɗakin haihuwa, Ummi ta kalli Haidar ta ga duk jikin shi ya sanyi, don haka ta matso kusa da shi ta dafa kafaɗan shi ta ce, "Ya haka? Me yake damun ka? Kai da za ka yi mata addu'a Allah ya raba su lafiya, kuma sai ka bi ka tada hankalinka." Ummi, ina matuƙar tausayin Fatima, gani nake kamar ba za ta iya haihuwa yara har biyu ba. Ina tausayin ta, Ummi. Ummi ta ce, "Haidar kenan, in Allah ya yarda lafiya za ta haihu. Lokacin da na haife ku ni ma ban fi kamar Fatima ba." Shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Zuwa can Ummi ta ce, "Haidar, tashi ka je gida ka karɓo min saƙo a gurin Taslim." Tashi yayi ba don ran shi ya so ba ya tafi. Yana ƙoƙarin shiga gida Ummi ta kira wayar shi, da sauri ya ɗauka. Muryar Ummi ya ji cikin fara'a take faɗi, "Alhamdulillah, Fatima ta sauka." Alhamdulillah ya fara furtawa, inda ya ƙara alhamdulillah. Komawa ya faɗa mota ba tare da ya karɓi saƙon da Ummi ta tura shi ya karɓo ba. Yana isa ɗaki Fatima inda take kawai ya nufa, inda ya samu Ummi da Mama a zaune a ɗakin. Cike da fara'a yake kallon su. Mama dariya ta yi, sannan ta miƙe ta miƙa mai jaririn da ke hannunta. Ta ɗauko ɗayan ta miƙa mai. Rungume su ya ƙare musu kallo, ganin yaran nan sun yi matuƙar kama da shi sosai. Idon shi cike da hawaye ce, "Mama, ina Hassan ɗin yake?" Ummi ce ta miƙe ta taho gurin, ta leƙa fuskar yaran ta nuna mai Hassan ɗin, tana faɗin, "Kaga yadda yaran nan suke kama? Haka kuke sak lokacin da na haife ku. Na so a ce Salis na nan aka haifi yaran nan." Nan fa Haidar ya fara kuka ba kaɗan kaɗan ba. A daidai lokacin da Dada ta fito da Fatima daga toilet, a hankali take tafiya, fuskar ta kumbure, daga gani ta ci kuka ta gaji. Ummi ya miƙa wa yaran ya ƙarisa gun Fatima ya riƙe hannunta cikin raɗa ya ce, "Sannu Fatima." Sabon hawaye ya zubo mata. Haidar ya sake cewa, "Me yasa kike kuka? Ke da zaki farin ciki sai ki kuka kuma?" Cikin kuka ta ce, "Na tuno da ya Salis ne." "Kada ki damu, mu yi haƙuri, kuma ai ga wani Salis ɗin Allah ya bamu." Haka suka kasance yana kula da ita. Washe gari suka koma gida cike da farin ciki, inda suka samu Yadiko. Lokacin da Haidar ya ga Yadiko a ɓangaren su, ɗaure fuska ya ce, "Me ya kawo ki gidana? Borin kunya kika zo yi?" Ita ma ɗaure fuska ta yi ta ce, "Tafiya da Fatima na zo yi, saboda a gurina za ta yi wanka."
Haidar ya ce, baki isa ba, babu inda za ta je, ina hauka ne da zan baki matata ki tafi da ita? Dariya suka yi baki ɗayansu. Da daddare Haidar na zaune ɗakin Ummi sai ga Anas da mahaifiyar shi sun yi sallama a ɗakin Ummi. Bayan sun gaisa da Ummi, Anas ya miƙa wa Haidar hannu suka gaisa, ya yi mishi barka. Kunya sai ta kama Haidar. Don haka kuwa ya riƙe hannun Anas suka yi waje. Haƙuri ya bashi kan abin da ya je masa har gida. Anas ya ce, ni dama ba riƙe ka a zuciya ba, amma abin da ya bani mamaki watannin da na ga ka share baka nemin ba, shi yasa tunanin ko dai har yanzu ka ƙullace ni ne. Dafa shi Haidar ya yi sannan ya ce, ba haka ba ne. Na ƙi zuwa ne saboda ina tunani in na je gurin ka zan iya komawa harkar da nake yi a da, wadda kuma ba na son hakan ya kasance da ni. Don ni yanzu ba na shan komai kuma na tsaya ga matata kaɗai, ba na bin mata yanzu. Anas ya murmushi ce, ni ma ai tuntuni na daina, ba na yin komai yanzu ma haka lokacin nan ya zo tare muke kasuwanci da abbanmu, kuma duk inda ya sa kafa ina biye da shi, kuma ni ma yanzu ina da iyali, wata na 3 da aure. Haidar ya zaro ido sannan ya dan daki Anas ya ce, shi ne kai aure baka neme ni ba? Ta ya za a yi na neme ka bayan ka share ni? Yanzu ba dan ma na ji labari na zo ba, na tabbata ba za ka nemin ba. Daga nan suka ci gaba da baiwa juna haƙuri, suka tattauna da tattaunawa. Ƙarfe 10 suka bar gida. A ranar ko suna nan haka. Ranar suna da ta zagayo, yara sun ci sunan Salis da Haidar, sun yi kama sosai domin nuna farin cikin su da waɗannan yara da Allah ba su. Kowa a cikin wannan family da zaran ya buɗe baki cewa yake Allah ya yi wa yaran nan albarka. Shi ko Haidar a zuciyar shi yake cewa Allah ya sa su ɗauko halin Salis. Ita ko Fatima ƙiri-ƙiri take nuna ta fi son Salis, domin kuwa koyaushe shi zaka gani a hannunta, idan ma nono ne to shi take fara bawa kafin Haidar. Ya Dikko ce take zaune da Fatima, ita take kula da ita. Satin Fatima 2 da haihuwa aka yi bikin Taslim. Fatima zagewa ta yi komai aka yi komai da ita, don idan ka kalli Fatima ba za ka ce mai jego ba ce, ta yi ɗas-ɗas da ita. Komai na biki tare aka yi da ita. Kai amarya ne kawai Haidar ya hana ta zuwa. Haka zaman su ya ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da annishuwa. Gashi yau kwanan Fatima 34 da haihuwa, suna zaune ita da Yadiko a ɗaki. Haidar ya kira wayar Fatima. Bayan ta ɗauka suna gama magana sai ta miƙe ta nufi fita. Hajiya ta ce, ina zaki kuma? Ina zuwa Hajiya, yanzu zan dawo, ya ne yake kira na. Bata jira abin da Hajiya za ta ce ba ta fice ta yi gaba. Hajiya bata zauna ba, tana nan a tsaye tana zaman jiran dawowar Fatima. Shiru har ƙarfe 12, gashi yara sun tashi sai kuka suke. Tana ta lallashin su amma ina, kwana suka yi suna kuka a haka ta kwana ba bacci. Da asuba Ummi ne da ta ji kuka yayi yawa, don haka ta shigo har ɗakin Fatima. Amma Hajiya kawai da ta yi a tsaye sai faman jijjiga su take. Ta ce, Hajiya me ya same su kuma ina uwarsu ta shiga? Hajiya ta ce, a gun mijinta can ta kwana. Ummi bata ce komai ba, ta miƙa hannu ta karɓi yaran ta wuce ɓarinta da su. Sai 6:30 na safe ta shigo tana sanye da jallabiyar Haidar, ta riƙe ƙasan don hannun ɗin saboda ya yi mata yawa. Hajiya na zaune a ƙasa tana haɗa kayanta, kallon Fatima ta yi sannan ta ce, ina kwana? Amsawa Hajiya ta yi ba yabo ba fallasa. Fatima ta kalli gado. Ganin da ta yi babu yaran kuma gashi ta kasa tambayar ina suke. Zama ta yi ta yi tagumi. Zuwa can Hajiya da ta gama haɗa kayanta ta miƙe. Ta yafa mayafinta ta buɗe ƙofa za ta fita. Fatima ta miƙe ta bi bayanta tana faɗin, Hajiya ina za ki ne? Gida za ni mana. Na ga kin yi 40 tunda har kin koma gun mijinki. Ɓata rai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, bacci ne fa ya kwashe ni ban sani ba, ki yi haƙuri. Ko sauraron ta bata yi ba ta fice daga ɗakin. Kukan Fatima ne ya fito da Haidar yana tambayar me ya faru. Bayan ta gaya mai ne ya ja tsaki ya ce, to shikenan, gwara da ta tafi, dama ta kura min ta. Bin bayan Hajiya suka yi suka same ta a falon Dadi, yayin da su Ummi suke ba ta haƙuri tana faɗin gida za ta je ba za ta zauna ba. Yara ba su da kunya kwata-kwata, me zan zauna na yi? Haidar kuwa ganin inda Yadiko take faɗa ne sai dariya yake. Dadi ya kalle shi ya ce, ka fita ka ba wa mutane waje. Juyawa ya fita, Fatima ko sai share hawaye take. Dadi ya miƙe yana zuwa wurin Fatima ya miƙa zuba wa Fatima yaran sannan ya ce, Hajiya, mu je na kai ki gida. Suna fita Fatima ta kalli Ummi ta ce, wallahi Ummi ya ne ya hana. Ummi ta katse ta tare da faɗin, ni ban tambaye ki ba, ai mijinki ne. Na ce kin yi laifi ne? Hajiya tana guje miki wahala ne, tana son yaranki su samu su yi ƙwari tukunna. Ba ta son miki wahala ne, shi yasa gata take miki, ke kuma kika kasa fahimta. Ya rage naki. Haka Fatima ta wuni wani yanayi na sukuku saboda damuwar tafiyan Hajiya. Da daddare Ummi ta kira Haidar ta masa faɗa sosai akan barin yaran nan da suka yi a gurin Hajiya. Ta ce ba ta so ta ƙara jin kukansu, domin idan ta ji kukansu kuma har ta ga ta zo ta ga an bar su, to za ta ɗauki Fatima har sai ta yaye yaran nan za ta dawo ɗakinta. Sabon amarci suka buɗe wadda ba a yi shi da ba. Haidar da kanshi yana tunani ya aka ya zama haka akan Fatima, ji yake kamar ita kaɗai ce mace a duniya. Lokacin nata tafiya yake yi a halin yanzu wata 2 kenan. Wayyo Allah. ‘Yan wata 2 watan su 7, kuma a daidai lokacin ne Fatima ta fara rashin lafiya. Duk abin da ta ci sai ta amayar, ta daɗe tana jin canji a jikinta, don haka yau dai ba wani abu. Wuni amai ta yi abin da ya dame ta. Haidar na dawowa ta tare shi da zance. Ya ɗauke ta ya sa a kan ruwan cikin shi sannan ce, me kika ce? Bakinta cike da yawo ta ce, ai dai ka ji abin da na ce. Haidar da ya ga ya ɗaura mata, ya ɗora ta kan cinyar shi, sai ya ɗauki Salis ya rungume ya ce, to shikenan. Ko dai ciki ne da ke kam? Cikin muryar kuka ta ce, to ni ma abin da nake zargi kenan. Don Allah ka zo mu je asibiti a duba, idan shi ne a cire kawai. Ya ce, hauka kike yi? Kar fa ki sake ki ƙara mini maganan zubar da ciki, don yanzu ba da ni kike yi ba. Idan dai ba ki so ranki ya ɓaci, kar ki sake min maganar zubar da ciki, ba na so. Miƙewa ta yi ta hurga mai Haidar ɗin ma da sauri ya sa hannu ya riƙe shi, kuka ya saka ita kuma fita ta yi. Fatima ko waigowa ba ta yi ba, don haka Haidar ya ƙule. Lallashi yake yi amma ya ƙi yin shiru. Zuwa tun Salis ma ya fara kuka. Haidar ya rasa yadda zai da su. Ummi da ta ji kukan yaran nan ya yi yawa ta shigo, Salis ta gani a tsaye wai a riƙe a hannun shi da kuma Haidar. Ya haɗa su duka biyu yana jijjigawa. Ummi ta miƙa hannu ya saka mata Haidar ta ce, ina maman nasu? Idan shi yayi ja ce, Ummi ki rabu da ita kawai. Zan je na samo masu kula, mai kula da su da kuma madara. Akan me wani abin ne ya faru? Cikin faɗa ya ce, Ummi ki barta, yarinyar nan ta riga ta rena ni kwata-kwata ba ta ganin mutunci na. Ummi ta fara kwala wa Fatima kira, sai gashi ta fito sanye da hijabi. Ummi ta bi ta da kallo ta ce, Fatima, ta ya za a yi ki bar yara suna kuka? Idan wani abu ne ya faru tsakaninki da mijinki, ai su yaran babu ruwansu. Kar ki ƙara hakan, kuma kar ki ce za ki huce a kansu. Ki zo ki karɓi yaran nan ki ba su nono. Miƙewa ta yi ta wuce. Ummi ta je gaban Haidar ta ce, kawo shi. Ɗaure fuska ya sanna ya ce, ba zan bayar ba, ki je ki fara ba wa Haidar, shi ne yake kuka. Cikin faɗa ta ce, ai shi wannan ya fi shi jin yunwa, kawai dan dai yana da haƙuri ne, don haka shi nake buƙata gaban wancan dama rigimar shi ta yi yawa. Ummi ta ce, wai me yasa kuke haka ne kam? Rabu da shi, zo ki karɓi Haidar ɗin. Tana kuka ta sha da Haidar ƙarami. Haidar ya bi ta da kallo ce, Ummi, kin ga irin abin da Fatima take yi ko? Bambancin da take nunawa tsakanin su, wai ita ta fi son Salis. Da zarar na yi magana Haidar sai ta ce wai yana da haƙuri ne, wai Salis na da haƙuri ne. Ummi, wai me take nufi da wannan maganar? Wai zargi na take kenan, ita har yanzu akwai wani abu a zuciyarta walla. Bai ƙarisa ba Ummi ta ce, ya isa haka, ku bar maganar nan, bana so. Bana son fitina. Ta juya gun Fatima ta ce, Fatima, me yasa kike haka? Yaran nan duka fa yaran ki ne. Ki yi haƙuri mana. Ke fa kika yi yunƙurin kika haife su. Me yana ki na nuna musu bambanci tsakanin su? Kina so su tashi da rabuwar kai ne? Kamar wannan yaron har kin fara mai shaidar rashin haƙuri? Nasiha Umma ta yi musu sosai mai shiga jiki, sannan ta ce ta ba wa Haidar haƙuri. A hankali ta furta, kai haƙuri.
Bai amsa bai juya sai Ummi, yanzu ciki gare ta, shine wai take fushi a zubar da cikin ɗin. Zaro ido ta ce, ciki kuma? Shikenan, ai ta faru ta ƙare. Allah ya raba lafiya. Haidar ya amsa da amin. Alhamdulillah. Muna nan dai a cikin littafin Tsuntsu Mai Wayo. Aka ce tarko a wuya ke kama shi ko tarko mai ta wuya ake kama shi ko? Littafin da ya samu rubutawa daga Maman Yazid, wato Fadila Lamido. Muna nan kuma a cikin littafi na ƙarshe, babin ƙarshe, shafin ƙarshe, faifan ƙarshe. Haka rayuwarsu ya ci gaba da kasancewa. Washe gari Ummi da kanta ta shirya ta kai Fatima asibiti, Haidar ne ke jan mota. Bayan sun je suna kan hanyar su ta dawowa, Fatima ta ga wata mace mai gasa masara, ta ce, Ummi, ki kalli mai masaran nan. Ummi ta ce, za ki ci ne? Kafin ta bada amsa, Haidar har ya tsaya a gurin da kanshi ya sauka. Zuwa can ya dawo ya miƙa wa Fatima masara. Ya shiga mota ya zauna ya ce, Ummi, kin gane yarinyar ta? Kallon yarinyar ta yi cike da mamaki, ta buɗe murfin mota ta fita. Tana zuwa gurin ta ce, ina yaron da kika haifa? Cike da firgici ta miƙe ta ce, Hajiya, don girman Allah ki haƙuri, ki haƙuri. Dama can wallahi ƙarya ne, ba ni da ciki, na yi haka ne don Haidar ya aure ni. Don Allah ki haƙuri, ki gafarce ni, ki haƙuri. Tsaki Ummi ta ja ta koma mota suka kama hanyar gida. Haka rayuwarsu ta ci gaba da kasancewa a gidan Daɗi cikin kwanciyar hankali. Shekaran 'yan biyu ɗaya suka fara yawo ko'ina, lokacin Fatima cikinta na wata 6. A daidai wannan lokaci Taslim ta haifi 'ya mace wacce aka sa wa sunan Aisha. Watan ta 4 Fatima ta haihu 'yan biyu, inda ta haifi mace da namiji nan kuma. Murna ne ta kama Haidar har ya fara cika baki wai shekara mai zuwa 3 Fatima za ta haifa masa, tunda ta yi biyu Salis da Haidar ta ƙara 'yan biyu. Alhaji Yusuf da Dadi kuwa ji suke kamar sun fi kowa farin ciki, bare kuma Hajiya Yadikko mai fatan ta tara unguwa guda. A yanzu Salis ƙarami yana gun Ummi, shi ko Haidar yana gun Mama. Don haka Fatima daga ita sai 'yan biyunta kawai take ta kasance. Wannan kenan. A ranar da Fatima ta yi 40 kuwa, Haidar ya tattara ya biyo ta har ɗakinta da buƙatar shi. Amma ƙememe haka ta ƙeƙashe ƙasa ta ƙi amincewa saboda tsoron kar ta ɗauki ciki. Haidar har ya tashi zai tafi ya dawo, sai da ya san yadda za a yi mata dabara suka lula duniyar ma'aurata. Inda ni kuma daga nan na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan na kawo ƙarshen littafin Tsuntsu Mai Wayo. Kun je da rayuwar Fatima ya kasance. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala, sai a min uzuri mu haɗu a littafi na gaba, wadda shi ma nan ba da jimawa ba zai zo gare ku, za ku ji sunan shi. Zai zo gare ku kawai, a huta.